والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده. وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير وآله من بلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، معاشر الكرام، إن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم معاشر المؤمنين، وقال قولا كريما وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lallai hakika annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafi alherin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru, ƙirƙirarru a cikin addini. Hakika dukkan abin da aka fare shi, aka kage shi, aka ƙirƙire shi, aka cusa shi a cikin addini wanda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba, sunansa kage. Kage da ƙarya da kirkira cikin addini bata ne, bata da ma'abotansa matattararsu ta jahannama, Allah ya kare. Yan uwa masu imani, huɗubar mu yau 22 ga watan Shawwal na wannan shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 4, watan Afrilu na wannan shekara ta 2026, a wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba da ke nan a cikin garin Potiskum, jihar Tobar, Najeriya. Magana take akan halin da ake ciki, yanayi na kuncin rayuwa da muke ciki wanda ya gadon mana alhammu wal hazan. To akan wannan hudubar ke magana. Kamar yadda a koyaushe muke tsokaci cewa ita huduba tana tafiya ne da rayuwar mutane. Shi yasa Izzuddin ibn Abdussalam ya ce duk malamin da ya samu mutane a cikin wani hali, a cikin wani ƙangi, a madadin ya tattauna wannan halin da ake ciki, ya bayyana wa mutane mafita a mahanga ta addini, sai i kauce ya shiga wani abu wanda a daidai wannan lokacin ba shi ne abin da ake buƙata ba.
To ya ci amanar Allah da manzo, domin shi Musulunci ya sanya wa komai mafita. Duk halin da ka samu kanka a ciki, mu addinin mu addini ne wadda yake da wata sifa, sifar shumuliya. Ba wani hali da za ka shiga addini ya ce to kai ta kanka, ba ruwansa da kai. A'a, duk halin da ka samu kanka, to addini yana da tanadin da ya yi, yana kuma da abin da ya ce. To shi yasa wannan yanayin da muke ciki dole mu riƙa lallashin kawunanmu
muke rayuwa a cikinsa. Barin wannan mu ɗauko wani abu wanda bai da alaƙa da yanayin da ake ciki, mu bar mutane kowa ya yi ta kansa, kowa ya je ya yi abin da zuciyarsa ta raya masa, to wannan cin amanar Allah ne, kuma cin amanar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin akwai gidadawa waɗanda suka sa rigar addini kuma ba su fahimci addinin ba, sai su ɗauka cewa ai kawai shi addini shi ne kawai kullum a buɗe a karanta wa mutane babin tsarki da alola da sallah, amma waƙi'in rayuwar mutane, abin da suke ciki wanda zai iya kai su ga su halaka, wannan kawai a bashi. Har ma wani zaka ga tinƙaho yake ce shi bai ma san me duniya take ciki ba, shi ba ruwansa, kuma wai malami ne mai wa'azi. Ma'ana kenan yanzu duk wannan hayaniyar duniyar da take tasowa a bar kowa je yi ta kansa. To wannan haƙiƙanin jahiltar addini kenan. Domin abin da ya sa musulmi suka kasu kashi uku a duniya duka game da halin da ake ciki, musamman abin da ya shafi hukunci ko siyasa, ai nazari ne. Inda malamai na jiya ba su tafi tare da waƙi'i ba, da ba a samu wannan ƙawa'if ko ɓangarorin har guda uku ba. Amma nazarin al'amuran, duban waƙi'i, mu ne ya kamata mu yi, shi jawo musulmai suka rabu gida uku. Kaso na farko mu kenan, ‘yan a shiga a gyara. Kaso na biyu Khawarij, wanda suka zare makami suka ce wannan tsarin da duniya take ciki ba za mu shiga ba, kuma ba mu yadda da shi ba, sai mun yaƙe shi, kuma har yau faɗan ake da su. Kaso na uku su ne waɗanda nake magana a kansu, gidadawa, wanda kansu yake leda ba, su ba su ma san me ake ciki ba, balle ma har su zama suna da mauƙif. Su kawai a naɗa hannu kawai a koma gefe. To waɗannan kuma irin abin da suka yi tun a farko shi ya ƙara taɓarɓara lamura, ya zanto malamai kawai sun koma gefe sun zuba ido, kowa ya je ya yi abin da ya ga dama. Saboda haka in ka ga dama ka yi nan, ka ga dama ka yi can. To saboda haka abin da ya jawo har aka samu a shiga a gyara, nazarin abun ne, wanda in an ce a shiga a gyara, wato ba za mu naɗa hannu mu zuba wa system ɗin ido ba, kuma ba ma ganin wata maslaha cikin mu ce a ɗau makami a yi fito na fito da tsarin. Domin mun ga waɗanda suka ɗauka a jiya, mun ga yadda lamarinsu ya ƙarshe, mun ga wanda suka ɗauka a yau, mun ga yadda lamarinsu ya ƙarshe, mun san ba a nan mafita take ba. To duk wannan musayara ma alwaƙi, tafiya da waƙi'i, ka san ma me yaya duniyar taka take ciki, ka faɗa wa mutane abin da ya kamata su yi a mahanga ta Musulunci. To wannan shine haƙiƙanin fahimtar addini. Saboda haka yanayin da muke ciki, ‘yan uwa, na ƙuncin rayuwa, na ƙaƙa na kayi, na taɓarɓarewar al'amura, ba wani abu face a taɓarɓare yake, musamman a ƙasa ta Najeriya. Dole masu wa'azi da masu karantarwa su riƙa nuna wa mutane me ya kamata su yi, musamman yanzu ita wannan huɗubar, babban saƙon da take son ta isar maka, ya kai mai sauraro, kar ka yadda, kar ka kuskura, kada ka yi gangancin wannan situation ɗin, wannan waƙi'in ya raba ka da Allah. Za ka yi biyu babu, za ka yi mutuwar almuru, baka ci a nan baka je can kuma ka tarar an cinye. Kar ka yadda wannan Matsalolin da muke ciki na rayuwa su mantar da kai daga ina kake kuma ina ka nufa. Kar ka yadda, kar ka taɓa ɗauka cewa fa wannan halin da ake ciki, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba wuta, ba fetur, ba diesel, ba komai, ba kuɗi, wala kar ka ɗauka uzuri ne, mubarrir ne a gaban Allah. Ma'ana wannan zai iya zame ma mafaka ka shantake ka ƙi bin Allah. In aka tattaro ka ranar tashin alkiyama, me yasa baka yi wajibanka da Allah ya ɗora maka ba? Me yasa baka yi da'a ba? Me yasa baka yi abin da ya kamata ba? Ka ce to ai Allah, ai yanayin ne, ba wuta, ba diesel, ba kuɗi, talauci, kaza. Wallahi wannan ba mubarrir ba ne. Saboda haka kar wannan ya mantar da kai wai kai ɗin nan daga ina kake, kuma kar wannan ya mantar da kai cewa ina ka nufa. Kai ɗin nan daga Allah kake, kuma Allahn ka nufa. Shine ma'anar kalmar istirja'i ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baya nuna ba za ka yi damuwa ba, ba za ka yi baƙin ciki kan halin da muke rayuwa a ciki ba, amma abin da ake so a nusar da kai, kar ka miƙa wuya wa wannan damuwar ta mantar da kai Allah. Akwai wanda yanzu sai ya wuni bai yi zikiri 10 ba, wuni zai yi kawai yana zage-zage. Bayan kai ɗin nan an umarce ka da zikiri, ya ayyuha allazina amanu zkurullah zikiran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. To in ka je gaban Allah ba zikiri, aka tambaye ka, maimakon lokacin da ya kamata, maimakon zikirin da ya kamata ka yi, lokutan da ya kamata ka yi zikirin su ne kai ta cinye su wajen zage-zage da bankaura. To baka cewa Allah, to ai Allah, mutanen ne gaba ɗaya sun ki su abin da ya dace, yasa muka yi ta zage-zage ba mu zikiri ba. Wannan ba zai zame maka mafita ba. Dama Allah ya gaya maka wannan gidan na duniya daru bala'in wamtihan, gida ne na jarrabawa. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Dama shi ɗan adam a cikin matsala aka samar da shi. Shi yasa kana faɗowa duniya dama da kuka ma ka zo. Kukan nan ma yana cikin alamar rayuwarka, kai rayayye ne. Har a gado kukan nan da shi ake lura, da za ka faɗo ka challa ihu, daga nan kawai aka zara ran, to ka zo da rai, za ka ci gado. To shi ɗan adam dama a cikin matsala, ai kuka alama ce ta me? Alama ce ta matsala. Shi yasa ma kai dama tun da ka zo duniya ma da symbol da signing ma na matsalar ka faɗo duniya shine ihu da kuka ka zo, dan ka gane cewa kawai ka shigo cikin matsala. Shi yasa gaba ɗaya marahil ɗin rayuwarka kawai matsala ne. Ka zo ka kallo ma baka iya ba, ka ga matsala ce. In ka fara kallo sai an gyara kanka, bakinka ma baka san inda yake ba, sai dai a saka maka. Baka san komai ba, jahili abin nan basiɗi, haka ka zo duniya, jahilin wato da baka san komai ba, ka jahilci komai, komai yanzu ne zaka san shi. To gaba ɗaya rayuwarka, ka zo koyon zama, ka rigingina ka ta daku a ƙasa, ka kama ihu, duk haka fa kai ta gwagwarmaya. Ka zo koyon tafiya, ka zame, ka faɗi, kai ta ihu. To gaba ɗaya shine laqad khalaqnal insana fi kabad. Kana wayo a ce za a sa ka a makaranta, shikenan kuma another problem. Shiga wani situation da baka sani ba, kama gwagwarmaya. To zaka ga kowane mataki na rayuwar ɗan adam kawai a cikin matsala yake. Dama ita duniya daru bala'in wamtihan. To kai kuma ɗan Najeriya, bayan matsala ta ɗabi'a da Allah ya gina duniya a kai, dama duniya matsala ce. To kai kuma ga wasu matsaloli wanda ƙirƙiran maka su aka yi, wasu matsaloli waɗanda ƙirƙiran maka su aka yi, ga wani talauci fil a leda ƙirƙirarre, ga damuwoyi nan kala-kala ƙirƙirarru, kawai saboda a cimma wata manufa aka zaɓi a barka a cikin waɗannan matsalolin, ba wai don ba a da yadda za a yi ba. Matsalar lantarki a yau gwamnati tana so za ta kawo ta, kuma ta zo ƙarshe kenan har abada. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan matsalar lantarkin haka suka zaɓar mana mu zauna a ciki, ba don ba yadda za a yi ba.
Suna da yadda za a yi. Akwai kamfanoni bila adadin. Yau in Najeriya ta ce yes, ba nairarta, naira ba za ta saka ba, don ma kar ta ce ba ta da kuɗi, su a shirye suke su zo su zuba jari, a shirye suke su zo su mai da wutar ko ƙiftawa ba za ta yi ba, su kashe ko tiriliyan nawa ne wutar ta zama standard. Gwamnati kawai sa hannu za ta yi, ta yadda, shikenan an wuce matsalar. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Amma ba za a yi ba. Me yasa? Saboda wata manufa. In ka ɗauki matsalar tattalin arziki, akwai kamfanoni ba su da iyaka, su kuɗi ba matsalar su bace. In harkar noma ne ana so a taimake ta, za a zo a inganta ta a ko'ina, a kowace jiha, a kowane yanki, a kowane zone. Za a zo a yi manya-manyan dam, za a yi noman rani, za a yi ta damana. Akwai kamfanoni na taki kuma ma da yawansu a ƙasashen musulmi, a su Pakistan ɗin nan akwai su, Turkey ɗin nan akwai su. Noma ta zamani, inda kake wahala da ƙyar ka noma buhu 10, noman zamani ta wuce nan. Za a zo a yadda za ka iya noma buhu 100 ko wani abu makamancin haka. Saboda nomar da muke noma ce wadda duniya ta manta ta, an wuce lokacinta. Shi wannan takin ma da ake amfani, yuriyan nan da ake nema ido rufe ba a samun sa, shi ya lalata ƙasar mu ne da ita yadda take, ba albarka, an daina samun amfanin. Wannan duk bincike ya tabbatar da haka. Domin a ka'idar noma ta zamani, kowace ƙasa akwai takin da ya dace da ita. Me za ka noma, akwai takin da ya dace. Za a ɗauki sample ɗin ƙasar a je a gwada, sai a ga ga irin takin da ya kamata ka yi amfani da shi. Amma a ɗau taki bai ɗaya, a Yobe shi za a yi amfani, a Bauchi, to wannan shi ya kashe mana ƙasa ta zama yadda ta zama. Wannan shi ne abin da bincike na ilimi ya tabbatar. Akwai kamfanoni suna nan rige-rigen su zo a ba su damar suke yi. Gwamnati ba su buƙatar ta saka naira ɗaya, ta ce ta amince, su za su zuba jarinsu, su za su zo su yi dam dam ɗin, a hankali za su cire kuɗinsu. Ashe kaga wannan baƙin talaucin da zaman banza da zaman kashe wando. A yau da a ce muna da shugabanni masu imani, ba 'yan anshin shatar Amerika da Ingila ba, wanda suka mai da Amerika da Ingila ta fi Allah a wajensu, sai abin da suke so shi za a yi. Su kuma waɗancan Amerika da Ingila haka suke so mu zauna cikin talauci, cikin kunci, cikin ƙangi. Wannan shi zai sa ƙasar ta tarwatse, shi zai sa ƙasar ta watse, shi zai sa a samu masu zafin kai da ɗumin ƙirji. Hatta zafin kai da ya wuce iyaka na da sunan addini, a ɗau makami a dinga yi wa mutane yankan rago, galibi yana da alaƙa da zaman banza da baƙin talauci da rashin aikin yi. Yana da alaƙa da su, da rashin tarbiyya. Mutumin da ya tashi bai samu kulawar iyaye ba, ba a sa shi a makaranta ba, bai kaza ba, da wani ɗan ta'adda ya zo ya yi brainwashing ɗin tunaninsa, sai ya saka mai duk abin da yake so. Saboda haka waɗannan haka suke so mu zauna cikin wannan yanayi. Kuma galibin shugabannin nan namu yaran gidansu ne. Duk wanda ya motsa to can zai, ko ka ji yayi Faransa, ko ka ji yayi Ingila, ko ka ji yayi Amerika, a nan suke kara kaina. To su ne ba su buƙatar mu da mu samu wannan ci gaba. Saboda haka muka zauna a wannan yanayi. Idan harkar sufuri ne, akwai kamfanoni ba su buƙatar naira ɗayan Najeriya, a shirye suke su zo su saka ko tiriliyan nawa ne a inganta harkar sufuri. Layin dogo wanda yanzu shi duniya take yayi, duk harkar dako da ɗaukan kaya masu nauyi ta hanyar layin dogo ake yin su. Su zo su yi networking wannan yankin Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Akwai layin dogo zuwa Niger, a ce akwai zuwa Cameroon, akwai zuwa Chad, akwai zuwa har Ghana, har Senegal. A shirye suke su yi wannan. Najeriya ita kaɗai ce ake buƙatar ta sa hannu. Su a shirye suke, su kuɗi ba matsalar su ba ne, a hankali za su cire kuɗinsu ko tsawon shekara nawa ne. A yanzu in gwamnati ta yi, shi kenan, harkar sufurin nan za ta inganta, za a samu sauƙi na kayan masarufi, za a haɗe yankin gaba ɗaya ya zama abu ɗaya. Yanzu kana nan, kila bayan awa 12 sai a ji ka ai kana Ghana ta hanyar jirgi. Yanzu kana nan, bayan wasu awanni sai a ce ai ga ka nan ka je Senegal, kana Dakar. Za ka je ka ga menene ake da shi a can wanda a nan babu shi, ana bukatarsa. Kasuwanci zai inganta, za a rage talauci da zaman banza.
Wallahi wannan duka gwamnati tana da mafita, kuma ba wai gwamnatin tarayya ba, hatta jihohi suna da mafita akan abu da yawa. Suna da damar su gayyato kamfanonuwa na noma, kamfanonuwa na taki, a inganta harkar noman rani da ta damana duka. Yi ne ba za su yi ba. Me yasa? Saboda abin da na faɗa na iyayen gidansu. To wannan baya nufin cewa ba za ka yi baƙin ciki akan wannan ba, amma wannan baƙin cikin da yake samun ka kai a matsayinka na ɗan Najeriya, na zalunci da ƙeta da mugunta ta azzaluman shugabanni, kar ka yadda wannan ya mantar da kai Allah. Kar ka yadda wannan ya sa ka manta da makomarka. Kar ka yadda wannan ya manta da cewa kai ɗin nan me yasa ne aka samar da kai. Allah ya ce, "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." To saboda haka zurfafawa wajen rayuwar duniya da san rayuwar duniya shi yake sa mutum sai ya fake da waɗannan matsalolin da irin wannan raɗaɗin da irin wannan yanayi na kunci da ake ciki, sai ya manta Allah. Wani azahar ma sai ya kai ta lokacin la'asar, kawai ya share waje a majalisa, kawai ana ta hira, ana tsinewa gwamnati da mutanen gwamnati, a ce wannan, a ce wannan. Kuma gobe ma topic ɗin kenan fa, jibi ma, gata ma, kuma mutuwan nan ba ta sallama. Kaga kenan kana cikin wannan rudanin, ka ƙi kai abin da ya dace. Ita matsalar da kake ta tada jijiyar wuya a kanta bata gyaru ba, kuma kai baka tsaya kayi abin da ya dace ba. To ba ma lokacin da ya kamata ɗan adam ya gyara alaƙarsa da Allah kamar irin wannan lokacin. Kuma mu sani fa, duk zaluncin da mai zalunci ya mana, yanzu zaluncin da ake mana a ɗan wannan tsakanin, ka duba dai ƙarshen zalunci kenan. Shi yasa ba za ka samu zalunci irin na Najeriya ba. Menene alaƙar Najeriya da faɗan Iran da Isra'ila? Menene alaƙar tsakani da Allah? Ina suka haɗu? Me ya gama su? Na rantse da Allah babu, ƙarya ce. Me zai sa mai yayi tsada? To a Isra'ila ma, ka je kai googling yanzu ka duba, mai bai tashi ba. A Isra'ila mai bai tashi ba, amma Isra'ila, Najeriya mai yana so ya ninka. To wannan zaluncin ba za ka same shi a wani waje ba a duniya in ba a irin Najeriya ba. Man nan a ƙasar nan fa ake haƙo shi, matatar a ƙasar nan take, amma saboda tsabar zalunci da ƙeƙashewar zuciya da munkufurci da munafurci da manuba irin ta shugabannin Najeriya, wai man wai a dala ake sayarwa Dangote shi, a dala ake sayar, ba za a sayar mar a naira ba, saboda ba a tsara talaka ya mori man ba, arzikin ƙasarsa, arzikinsa ba a tsara ya mora ba, sai dai a sayar a dala. Shi yasa yake wannan tsadar da muke gani. To kaga ai ƙarshen zalunci. Me ya haɗa faɗan Isra'ila da tashin siminti? Simintin nan fa dutse ne fa, kuma a cikin ƙasar yake, ba daga wani waje ake ɗauko shi ba. Menene alaƙar faɗan Iran da Amerika da tashin siminti? Yanzu ka duba daga fara wannan abin, siminti fa 2,000 ya ƙara, mafi ƙaranci kenan, a wasu wuraren sama da haka. Sai ka rasa waɗannan irin mutane. Wannan abin takaici ne, babu shakka, amma abin da muke cewa, wannan takaicin kai ihtisab. Allah, wa'annan mutane sun cuce mu, sun sa mana damuwa da takaici a rayuwarmu, sun sa mana baƙin ciki da jin raɗaɗi a zukatanmu, amma Allah, muna roƙonka ka ba mu lada kan wannan baƙin ciki da suka sa mana, kuma ka ɗaukan mana fansa daga gare su. Wannan ba laifi kai wannan, kuma wannan ma shine ɗan adamtaka. In an ce kar kai wannan ma, kamar an ɗora ma abin da ba zai yiwu ba, don duk inda aka bakanta maka, dole zuciyarka kuma ta yi baki. Shi bakin ciki sabbuba ne, inda sababin sa ya kunnu, to shikenan, dole sai kayi. To sabbuba na bakin ciki a kewaye suke da mu ta ko ina, amma abin da muke cewa, kar wannan bakin cikin ya rufe maka ido kuma ya mantar da kai Allah. A irin wannan yanayin ne ma ya kamata ka ƙara riƙo da Allah, don kada ka je ka yi biyu babu, domin shi wannan baƙin cikin da damuwar ba zai zame maka amsa, ba zai zame maka mafita kan ƙin sauke wajibinka ko kan barin wajibinka da kai ba a gaban Allah. Magabata da suka shuɗe gabaninmu, da yawansu sun rayu a cikin yanayi na kunci fiye da namu, amma wannan bai raba su da Allah ba, balma wannan ɗin ƙara yauƙaƙa, ƙara ƙarfafa alaƙarsu da Allah ya yi. To kai ma haka ake so, wannan ya ƙara ƙarfafa alaƙarka da Allah. Wannan abin duk lokacin da ya motsa, to sai ka dawo ka kalli fa duniya ce, dama ba dawwama za a yi ba. Kwana nawa za a yi a duniya? Duniyar nan dama mamar ce, wucewa za a yi. Da wanda i zaluncin da wanda aka zaluntar, ƙarshe dai duka barin duniyar za a yi. Za a je a fuskanci rayuwa ta dindindin. To wannan rayuwar ta ɗan lokaci, wannan temporary life ɗin, kar ka yadda ya haramta maka jin daɗin rayuwa ta dindindin. Saboda haka matsawar kana nan da imaninka, to ka tsira da komai. In dai Allah ya barka da imaninka, ko me ka rasa mai sauƙi ne. Dan ka rasa wuta, dan ka rasa ruwa, dan ka rasa kuɗi, dan ka rasa farin ciki da walwala, duk wannan mai sauƙi ne. Ai ba zai tafi a banza ba, akwai hisabi. Duk wanda yake da hannu cikin lalata maka farin cikinka, cikin tarwatsa maka natsuwarka da walwalarka, za ku je ku haɗe da shi a gaban Allah. To wannan shi ya kamata mutum ya ringa hararowa, kuma irin wannan nazarin ya kamata mutum ya yi wa rayuwa. Wannan shine zai sauƙaƙa maka al'amura, ba za ka biye ma wannan yanayin ya zama ka sukurkuce ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu akan daidai, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aikata daidai, ya kawo mana sauƙi daga yanayin kunci na rayuwa da muke ciki. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala, ba dan halinmu ba, ya kwaranye mana damuwoyinmu, ya kwaranye mana baƙin cikinmu. Kuma a yawaita addu'an nan da manzon Allah ya kasance yana yi: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajazi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-daini wa ghalabati rijal. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala, marasa lafiya ya ba su lafiya. Akwai ‘yan uwa da yawa da suke roƙon a sa su a cikin addu'o'i. Akwai marar lafiya wanda yake roƙon a sa shi a cikin addu'a, Allah ya yaye masa. Akwai wasu marasa lafiyan daban ma, su ma suna roƙon a sa su a cikin addu'a. Muna roƙon Allah da su sauran marasa lafiya na musulmi baki ɗaya, na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Wanda da yawa suke cikin kunci, suke cikin damuwa, suna roƙon ‘yan uwa su sa su a cikin addu'a, Allah ya kwaranye musu kuncin da suke ciki da damuwarsu. Muna roƙon Allah ya kwaranye mana kuncinmu da damuwoyinmu. Kuma duk wanda suke da hali a irin wannan lokaci, muna kira gare su, sadakar ruwa ta fi kowace sadaka falala. Duk wanda yake da borehole ko aro janareto zai, inda Allah ya bashi yadda zai yi, ya zuba mai ya tayar da mutane su samu ruwan da za su sha su yi ibada. Kar ya yi ƙasa a gwiwa, kar ya duba yawan abin da yake kashewa, ya duba yawan ladan da zai samu. Afdalus sadaka sadaqatul ma, mafi falalar sadaka ita ce sadakar ruwa. Kun san yanayin wahala da ake ciki na rashin wuta, wanda ya bayo ga wato rashin ruwa, tunda ruwan dama ya dogara ne akan wuta. To tunda babu wuta, an shiga matsalar ruwa. Mutane zaka ga yadda suke kara kaina a cikin anguwanni wajen neman ruwan da za su sha su yi ibada da shi. To waɗanda suke da hali, kar su yi ƙasa a gwiwa. Kaga dai irin abin takaici da muke ciki, zaka ga ga borehole borehole na gwamnati, maimakon a ce ana tada inji da zai yi kamar awa 6 don mutane su samu ruwan da za su yi amfani, sai kaga ba a iya tada wannan injinan saboda lalacewa da zalunci. Bayan mun san ana cire wannan kuɗin, mun san ana cire kuɗin, wasu azzalumai ne suke cinyewa. Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su. Wannan kuɗin da suke cinyewa, Allah ka sa guba suke ci a cikin su. Allah ka hana su su zauna lafiya. Albarkar wato a wannan lokaci da muke ciki, albarkar wannan lokaci na mimbari da muke kai muke addu'a, Allah ka hana su su zauna lafiya. Saboda haka wannan abun takaici ne. Da haka duk wanda suke da hali, to kada su yi ƙasa a gwiwa wajen taimakawa da tallafawa a wannan yanayi. Kuma muna kira ga waɗanda suke fakewa da yanayin da ake ciki wajen su ma ƙara zunguma al'amura, su ji tsoron Allah. Hatta harkar man nan, masu gidan mai, mu dai namu na yankin nan, zaluncinsu ya wuce duk yanda ake tunani. Domin man nan fa yanzu a Kano sai ka ga 1,300, daga Kano zuwa nan sai ka ga 1,400, wani wajen ma su ƙara. Wannan wani irin zalunci ne? To saboda haka wannan duka abin takaici ne, don bai kamata a ce tsakanin nan da Kano ana samun tazarar da ta kai ₦100 ba. Wallahi zalunci ne, ba wani mantik da zai karɓi wannan. Saboda haka Wannan duka abin takaici ne. Muna kira ga duk waɗanda suke masu ruwa da tsaki, wanda Allah ya hore musu, ba wayansu ba ne, ba dabararsu ba ne, su tausayawa masu ƙaramin ƙarfi, su tausayawa talakawa, su ma Allah zai tausaya musu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yarhamullahu min ibadihi ruhama." Allah yana jin kan waɗanda suke tausayawa cikin bayinsa. Allah ka sa mu cikin masu tausayawa. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka yaye mana dukkan matsalolinmu da damuwarmu. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaykum. Ila salatikum yarhamukum.